Ba ta da hijabi. Yace mike maka kuka? Tace ta tausaya mai. Yace ta dubba ku ba ne, ba sababin ku ba ne. Tace ita ba ta zina. Yace ai wannan da ke ba ta to ba hijabi da tsareci, mi ke sanya zina? Ai kusanta zina ce wannan, ta yaya da tsareci kusanta zina ce, kallon tsareci kusanta zina ce. Yace ku kuka sababa wannan abu. Kuma haka ne, duk mai ta da tsareci ta sababa zina, dan in ta motsa sha'awa wani wanda bai da aure dole sai da shi zina. Saboda haka kenan in za a yi yaƙi da masu keta hurumin mutane da masu, ya kamata a yaƙi da zina. Wallahi hukunci Allah daidai shike da wanda ya zina ya taɓa aure, a jehe shi, a ta jehe shi har ya mutu, daidai shike. Dan abin da yake jama al'umma kin yayi muni sama ga abin da shi an kamishi, yayi muni dan ba jiha ba, yana sababa barkatai, tunda ba a yadda shi ba karre su canye shi. Su suna sa a yadda ɗan yaro mai ya gani bai ci ba, bai gani ba, bai taka bai karya ba, a yadda shi a shara karre su canye shi. Nawa ka tsinto, nawa a je gidan in tsinto a gani, ba su da iyaka irin wannan jariran. Ya kamata mutane su kalli hukunci Allah su gani. Allah bai au ba hikima ba tsari, tsarin Allah shine tsari. Amma mutum ya yi zina babu wani abu ya ɓoye shi kenan, sai ka ɗiyan shaggu ga gari sun yawa. Wani a ce maka ɗa 10 gare wani, ɗa 15 gare shi, duk ɗiyan shi ne, amma duka ba na halal ba ne. Wannan shi ke saɓanna ta yawa cikin al'umma. Saboda haka Allah na kishin ya ga bawan shi na zina. Allah ya tsare mu. Kenan saboda girman abin da Allah ta na damma maɓannaci da kuma mai kuskure da mai waye, shi yasa annabi ya san wannan, yake cewa da mun san da shi da mun yawaita kuka mun rage dariya. Saboda haka kenan yana nuna mi matsala nan, wana nuna zargi ga yawan dariya, kamar da muka ɗauki rayuwar mai yanzu, kullum a sha dariya, ba a buɗe waya so 10 sai kaga so 5 dariya ce kawai an buɗe ayi ban dariya. Wani ma har da hisabin addini, amma addini izgili ayi dariya, wannan sallah yayi wani abu ayi dariya, kiran sallan ƙarya a sharo ayi dariya, a ce wani addini ku karatu ayi dariya, an ɗauki addini abin wasa. Shi wani malami ne amma na barkwanci, malamin addini ya jawo magana kamar aya ayi hassara ayi dariya, kawai dariya, al'ummar dariya, zukata sun ƙeƙeshe. Wani neman kuɗi shi ke da dariya, wani sana'ar shi sha dariya, kullum haka muke. To jahiltaka kai da kasan mala'ika ya ɗora ƙaho ga baki, ya ja ƙafa ɗaya ya kalli sama, shi na jin a ce mashi busa ya busa, ko yaushe mutuwa tana ya zo maka, ina ga ta dariya. Tare cewa ba a ce ka sanya rayuwarka kullum kuka ba, a'a, amma mutum ya rage dariya, matuƙar ba abu da lokacin shi ba, ka zama rayuwarka gaske ce. Mutum ya kiyaye ire-iren wannan ababen na shirme na ɓanna. Me amfanin dariya kullum? Tun mahaukaci. Allah ya tsare mu. عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: خسف الشمس على زمان رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقام فزعا يخشى أن تكون الساعة، حتى أتى المسجد فقام فصلى بأطول قيام، مضاف، بأطول قيام وركوع وسجود ما رأيته يفعله في صلاة قط. ثم قال: إن هذه الآيات التي يرسلها الله تعالى لا تكون لموت أحد ولا لحياته، ولكن الله يرسلها يخوف بها عباده، فإذا رأيتم منها شيئا فافزعوا إلى ذكر الله ودعائه واستغفاره. Wannan hadisi na Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu ce khasafat ash-shamsu, kenan hasken rana duka ko wani daga ciki ya tahi, ala zamani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqama fazi'an, ya tashi azabure ya firgita, yakhsha an takuna as-sa'atu, kana cewa haka yana tsoron kiyama ce ta zo. An takuna as-sa'atu kenan takunu kanat zama tamma ce a nan, as-sa'atu fa'il, babu khabar, babu khabar. Kenan an takuna as-sa'atu bima'ana an takuna as-sa'atu, an takuna, an taji as-sa'atu aw an ta'ati as-sa'a, an ta'ati as-sa'atu. Kuma kana cewa an takuna as-sa'ata ya zama kana ya zama mi khabar ne as-sa'a kin ya zama an takuna hadhihi as-sa'atu أو هذه اللحظة أو هذه الحادثة ساعة، الساعة يعني ما خبر كان يتضمى تامة كون ناقصة، إن ناقصة أن تكون الساعة، إن تامة أن تكون الساعة duk kana cewa shine sai hatta atal masjid, sai manzo Allah ya zo masallaci, faqama yayi tsaye, fa salla yayi sallah bi atwali qiyamin. Kaga atwala ba daina mudaf ilaihi ba, sai zama atwala, bi atwali qiyamin, da dogon tsayuwa, Wa ruku'in, da dogon ruku'i, wa sujudin, da dogon sujada. Ma ra'aytuhu yaf'aluhu fi salatin qattu, ban taba gani yayi irin wannan ba cikin sallah tun da nake. Thumma qala qattu, kenan zarfin lima mada, zarf qattu mabni fi mahallin nasb. Thumma qala, sai ya ce inna hadhihi al-ayati, kaga wa'in lalle wa'innan ayoyin, allati yursiluha Allah ta'ala, wa'inda Allah ke aikowa, la takunu limauti ahadin, ba ta zama saboda ba ta kasancewa saboda mutuwar wani, wala li hayatihi, ko dan rayuwar wani, walakin Allah, sai da shi Allah, yursiluha, yana aiko su ne, yukhawwifu biha ibadahu, shina tsoratar da bayan shi da su, bayan shi da su. Fa idza ra'aytum minha shay'an, idan kun ga wani abu daga ciki, fafza'u, ku zabura, ila dhikrillahi, zuwa ga ambaton Allah, wa du'aihi, da roƙon Allah, wa istighfarihi, da neman gafara. Galibi ire da wannan ababai dama an sun faru, manzo Allah yana tsorata, kuma mai tsorata shi ke nuna cewa zuciyar shi raye take. Da tare an ga hadari, mutane suna murna, manzo Allah tashi zabure ya tsorata, ya ce ma Aisha, yau ai ina tsoron ya zama kamar irin yadda an kama suwa mutanen wa falamma ra'ahu 'aridan mustaqbil awdiyatihim qalu suwa ne, suwa ne, suwa ne, suwa ne? Adawa. Su suka ga azaba, sun aza hadari ne, suka ce ai wannan hadarin zai mana ruwa. Allah ce bal huwa masta'jaltum bihi, ba kuna cewa a kawo ba, shine wanda kuke cewa a zo da shi. Rihun fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in bi idhni rabbiha, ko bi amri rabbiha, bi amri rabbiha. Saboda haka annabi ko hadari gani bai tsorata yake, sai ce Allahumma inna nas'aluka khairaha wa khaira ma arsalta biha, da sauransu, wa na'udhu bika min sharriha, zuwa sauran addu'o'i. Kenan kun ga mutum mai ganin irin wayannan ayoyin ya firgita shine mai zuciya rayayya, mai zuciya mai tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Sai shi manzo Allah na fassara shi ko? Ha? Kenan wannan hadisin shi ma duka ya ɗauke irin sako wa'ancan cewa idan an ga irin wannan a tashi a roki Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan salatul khusufi kenan ko kusufi. Daga cikin na'am. Wani daga cikin nau'o'in sallah mun ga khusuf ko? To sai al-istisqa. Al-istisqa shine talabu suqya, roƙon shayarwa. Ko sallah ne? Roƙon shayarwa, roƙon ruwa, istisqa, al-istisqa, roƙon shayarwa. Daga cikin sallolin da suke sababi kenan idan an samu hori ko kuma rashin ruwa ko jinkirin ruwa ko kuma wani mai kama da haka, sai a tashi a haɗu shi ma a yi sallah a roƙi Allah.
عن عبد الله بن عاصم المازني قال: خرج النبي صلى الله عليه وسلم يستسقي، فتوجه إلى القبلة يدعو، وحول رداءه، ثم صلى ركعتين جهر فيهما بالقراءة، وفي لفظ: أتى المصلى.
حديث عبد الله ابن عاصم المازني يتشي خرج النبي صلى الله عليه وسلم، من ظن الله صلى الله عليه وسلم ياهتو يستسقي، شنا روق الروح ينا نيمان شايروه، فتوجه إلى القبلة، يهوس كانت القبلة، يدعو شنا روقه، وحول رداءه، سي جوي ريقش، ثم صلى ركعتين، سي صلى ركعة بيو، جهر فيهما بالقراءة، يا بين كراتونشي أتكين صلوا. وفي لفظ أو لفظ كما أتى المصلى، سيزو مصلاتي با مصلاتي عفوا، يزو باكين غري inda ake sallar idi. Al-musalla bakin gari, ba cikin masallaci ba, inda ake sallar idi. Wannan hawwala rida'ahu, ana juye riga saboda mi? Tafa'ulan, bi ma'ana ya Allah, yadda mun ka juye riguna, Allah juya mana yanayi, canza mana, kenan canza mana daga hari zuwa mi ruwa, daga bushewar ƙasa zuwa rayuwarta. In rida'un ne, kun san rida, yanzu wannan riga ita ce jallabiya. To in rida ne kamar irin wadda mayahi ne haka, sai ka juya ta kamar da dama hagu ya isa, juye ta, juye ta. In wadda ba ta mai dama hagu ne, birkice ta. Canjin ne ake so, ba wai wani abu ke cikin juya ko canji ne ake so, yi juya yanayin.
In ma kadai shimagh ne gare ka ko kuma wani kutura nan, juya shi, juya shi kawai, birkice shi, ba matsala. Juyi shi ne manzo Allah sa muke wannan dan neman Allah. Sai dai sallah wannan kenan yawancin malamai sa ganin mustahabbi ce da an samu hori a taro ayi, kuma gashi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ma ya samu dama kenan mutane sun haɗu, ana iya a ɗan tunatar da su inda kuma mai zalunci shi bari, a kwatanta musu, saboda daga cikin sababin sabkar ruwan sama yawan istighfari. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa. Mutane wa'azi a wannan. Sannan kuma kafirce ma ni'imomin Allah yana sa hori. Ma Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin min samai wal ard. Kagan kenan in sun ka ƙaryata sun ka kangare, to Allah sai kama su da laihin abin da suke kasancewa. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. A mutane wa'azi, a musu gargaɗi, mai zalunci shi bari, mai ta'addanci shi bari, duka wannan shi na da kyau, ya kamata a kula da shi. Ana iya a mutane wannan hudubar a yayin da aka yi wannan sallar. Kenan in ya zama an haɗu kamin a yi sallah ana iya gabatar da huduba, in bayan an yi ne kuma shi ma ana iya, duka ba wani a wannan ba ne kenan. Ita sallar alƙurra ta zo wajen wasu malamai suka ta ce kawai raka'a biyu kawai za a yi yadda aka saba, amma a bayyana karatu. Sai dai kuma akwai kaifiyar ta zo daidai kaifiyar yadda ake sallar idi. Ya ake sallar idi? Ba mi? A eh, kaifiya yadda ake ba inda ake ba, inda ake mun haɗi. Na haɗi inda ake wajen kabbarori. Wajen kabbarori. Na farko bayan kabbar harama kabbara nawa ake? Bakwai hadda kabbara harama. Yawwa, shidda banda karama kabbar harama. Raka ta biyu fa? Yawwa. To kaga ya haka ake yin sallar qurra. Ita ba a tsawaitawa a karatu. Ita karatu takaitacce zaka. Ana karanta sabbi da halata sai ayi wannan sallar qurra kenan. Galibi ita in shugaba ya umarni a yi ta ayi. In kuma shugaba abin bai dame shi ba, ko kuma musulmi kuna da lokaci kuma kan kwaɗe sai ku tai ku yi.
عن أنس بن مالك أن رجلا دخل المسجد يوم الجمعة من باب كان نحو دار القضاء ورسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب، فاستقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم قائما، ثم قال: يا رسول الله، هلكت الأموال وانقطعت السبل، فادعوا الله يغيثنا، فادعوا الله يغيثنا. قال: فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه ثم قال: اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. قال أنس: فلا والله ما نرى في السماء من سحاب ولا قزعة، وما بيننا وبين سلع من بيت ولا دار. قال: فطلعت من ورائه سحابة مثل ترس، فلما توسطت السماء انتشرت ثم أمطرت. قال: فلا والله ما رأينا الشمس سبتا. قال: ثم دخل رجل من ذلك الباب في الجمعة المقبلة ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يخطب، فاستقبله قائما فقال: يا رسول الله، هلكت الأموال وانقطعت السبل، فادعوا الله يمسكها عنا، يمسكها عنا. قال: فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه ثم قال: اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر. قال: فأقلعت وخرجنا نمشي في الشمس. قال شريك: فسألت أنس بن مالك: أهو الرجل الأول؟ قال: لا أدري. الضراب الجبال الصغار، والآكام جمع أكمة، وهي أعلى من الرابية دون الهضبة. ودار القضاء دار عمر بن الخطاب رضي الله عنه، سميت بذلك لأنها بيعت في قضاء الدين، في قضاء دينه.
Wannan addu'ar sunanta al-istisha, al-istisha, amma lamun hamza kin wasal ce al-istisha, can al-istisqa, nan kuma mi al-istisha. Mi istisha? Ana son a samu yanayi fes, ana ta ruwa, ana ta duhu, ana ta hazo, ana ta cabo, wuri ya yabke, ruwa sun yawa, shi ami al-istisha dan a yaye yanayin, a samu haske da dama, shi ne istisha. To Anas ibn Malik radiyallahu anhu yake cewa anna rajulan dakhala al-masjida, wani mutum daga cikin sahabbai ya shigo masallaci yawmal jumu'ati, ran juma'a, min babin, ta wata ƙofa wadda kana nahwa daril qada, ta ɓangaren darul qada'i yake. Wannan darul qada'i kin, wannan sunan na darul qada'i ba lokacin annabi an kasan shi ba, suna ne ake daga baya aka san shi, dan sai daga baya ne lokacin Umar ibn Khattab, yalla gidan shi ne ko kuma gida ne da wanda na musulmi ko nashi, Allahu a'lam, an ka saida shi dan a biya ma Umar bashi, sai aka sami shi darul qada'i. To aka ta wannan hanya ya hito dan ya kwatanta ma wanda ya sani ne, wanda ya san inda darul qada'i yake, ya ce muku mutunan ya hito ta ƙofa ta mi inda darul qada'i yake. A lokacin wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'iman yakhutubu, manzon Allah salati da aminci Allah tabbata gare shi yana tsaye yana huɗu ba. Fastaqbala rasulullahi, sai huskanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala, sai ya ce ya rasulullahi, ya manzon Allah, halakatil amwalu, dabbobi sun mutu. Idan babu ruwa dabbobi mi da su ci? Kaga haki sai ya mutu, babu haki shine sun mutu. Eh, dan haki ya kare sai rani, sun mutu. Wan qat'atis subulu, hanyoyi sun yanke. Idan babu ruwa ba abinci ba ci maka, ko kuma in yunwa ta ma raƙumma yawa, su lokacin su ne telamominsu da bis bis nasu, in raƙumma sun yawa da miza abu laguro, yunwa raƙum yunwa gare bai ɗauka ke ɗauki kayanka, shi ma ta kan sheke yanzu ba zan can ɗauka yake ba. To shi da ai ba balaguro ko raƙum ya yi yunwa bai ɗauka kan shi balle ɗauke ka. Yi ne wan qata da subulu, hanyoyi sun yanke na kasuwan ne, na abinci, na abubuwa. Fad'u Allah yughithna, yughith sai zama kenan jawab talab, fad'u roƙi Allah, yughithna a roƙa mun Allah ya muna ruwa. Qala farafa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadayhi, sai manzo Allah daga hannun shi, thumma qala, sai ya ce mi Allahumma aghithna, ya Allah yi mana ruwa, ghaus da ghaus ne hadari, ko kuma ka taimake mu gaugawa. Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, sau nawa? Sau uku. Qala Anas, Anas ya ce fala wallahi, nan wurin kamar ne asalin shi wallahi ne, fala wallahi la za'ida ce, fa wallahi ma nara fi sama'i min sahabin, irin na cikin fala wa rabbika ne, dan az-ziyada ta'kid take nuni, az-ziyada fil mabna tadullu ala az-ziyada fil ma'na. Fa wallahi kenan fala wallahi ai ya rantsi da Allah, ma nara fi sama'i min sahabin, ba mu ganin ko dan girgije sama, wala qaz'atin, kun san qaza'a, girgije kata ko san shi, to dan tsarabba tsarabban girgije na hazo, dan tsarabbe dan kadan kamar kun ya wace, nan tsabbe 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 kadan na hazo, su ne qaza'a, ɗan ƙananan mi gilagizai, ɗan ƙananan hazo ko su ne qaza'a, ba mu gani ko shi babu. Sa'an nan kuma wa ma bainana wa baina sal'in min baitin wala dar, da wani dutse ana ce mai shi sun sal' dutse ne wanda ke yammacin ko yamma maso arewa ta Madina, tsakaninmu da shi, tsakaninmu da dutsen babu gida ko ɗai. Kenan abin harko sama dai ba a girgije ko ɗai, babu ƙaza ko ɗai. Sannan tsakaninmu da dutse wanda ke yamma maso arewa ga Madina babu bait, babu gida ko ɗai, ba ɗaki ba gida. Kenan walaysa bainana wa baina sal'in min baitin wala dar, ba ɗaki ko ɗai, babu gida ko ɗai. Me yake so ce ma? Kenan da abu zai hito daga can yana ganin shi, babu abin da sha bakin ce mu tsakanin mu shi. Qala ya ce fa tala'at min wara'ihi, daga bayan dutsen sai wani abu hito, mi sahabatun, girgije ƙato, mislu tursi, kamar turs. Me turs? Abun yaƙi, garkuwa, garkuwa mai kama hular kaba, turs, ana riƙe ta ana yaƙi da ta, to kamar wani hula
Ƙato na girgije ya hito daga can baya ya rihike ya rihike ne ya rihike sama ya rihike ya rihe rana. Falamma tawassatat as-samaa, lokacin da ta kawo tsakiya tsakiyar sama, intasharat tabbaje, thumma amtarat ta sako ruwa. Kaga alama ta annabtakar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai tsaye yayi addu'a kuma kai tsaye an ka sako da ruwa. Qala ana sai ce fala wallahi, rantsuwa ne, ma ra'ayna shamsa sabtan, asubuci ɗaya ba mu ga sati ba. Me asubuci? Sati, sati ɗaya ba su ga rana ba, sati ɗaya ba su ga rana ba. Qala ana ta zuba ruwa, kaga ke sai a hankali. Thumma dakhala rajulun, sai wani mutum ya shigo masallaci da hayya wajiya a wannan kowar ana ji ana huɗu ba, min zalikal babi, daga wannan kowar, fil jumu'atil muqbilati, a juma'a mai zuwa, wa rasulullahi qa'imun yakhutubu, manzo Allah yana tsaye yana huɗu ba, fastaqbalahu qa'iman, kuma yayi tsaye huskanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ya ce ya rasulullahi, ya manzo Allah, halakatil amwalu, dukiyoyi sun mutu go sun halaka, in dabbobi sun sha kashi ruwa ai mutuwa suke, ruwa yayi yawa mutuwa za su, hakkin ma ai bai kai labari tunda ba rana balle tashi, ko gebe ta da su su halaka, ko dukiyar mutane da attare wani wuri ruwa su tare ta, halakatil amwal. Wa anqata'at as-subulu, hanyoyi sun yanki, in gebe na gudu sati ɗaya ina za a kasuwa, ba labari. Fad'u Allah yumsikha anna, ka roki Allah ya tsaida mana ruwan. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ladabi da hikima da abin da ya sani ne mu'amala da Allah, bai yiwa ku ce a yi ruwa kun ku ce a bari, a'a. Allah me ya ce? Farafa rasulullahi dai thumma qala, da annabi daga hannu sai ce Allahumma hawalaina, Allah zuba gefe gefen mu, gefe gefen mu, yana baka ce a bari, gwargwadon hikima Allah haka ce a bari, ce a yi gefe da su, shine istisqa, ana so a yaye mana kenan yanayi. Allah a zuba gefe, hawalaina gefunan mu, wala alaina ba saman kanmu ba. Allahumma ya Allah, alal akami, saman tudunni, tulin rairai babba shine akama. Allahumma alal akami, ya Allah saman tudunni, wazirabi duka duwatsu ne, wa butunil audiyati, da kwari a cikin ramu da kwararra, wa butunil audiyati, wa butunil audiyati, da cikon kwararra, wa manabiti shajar, da kuma inda da kuma gindin itace da tushe can a zuba can. Qala fa aqla'at, wannan girgije mai zubo ruwa sai ya jaye, ya yayi kama an cire haure kawai gusa daga nan ya jaye. Alal fa aqla wa kharajna namshi fi shams, shikenan sai muka hito muna tafiya cikin rana. Kenan kun ga an yi istisqa kuma sai an kai istisha gwargwadon buƙata. Wannan hadisin akwai fa'idodi da yawa daga ciki. Ya halatta kenan mutum ya maliman huɗu ba shi na huɗu ba, ya halatta kai ka mai huɗu ba, amma kai mishi magana, amma in kan ma wani magana kuma matsala ne, amma shi kana kai mishi magana. Kuma a roƙi ruwa ba dole sai a yi sallah ta roƙi ruwa ba, a cikin huɗu ba ma kenan ana iya a roƙi ruwa ƙarshen huɗu ba, ko kuma cikin huɗu ba a roƙi Allah subhanahu wataala ya saukar da ruwa, a ɗaga hannuwa saboda haka dan a nuna buƙatuwa ga Allah subhanahu wataala, ɗaga mishi cikin hannuwa, cikin hannuwa. Ko a sallar roƙon ruwa wadda aka nuna manzo Allah ya yi addu'a ya juye hannun shi, ba wai haka ba ne yayi, yawan ɗaga hannun ne, ɗaga hannu, ɗaga hannu har ya kai bayan hannun shi ke sama, duk tsananin ɗaga hannu ne, amma Allah na ɗaukan shi ne da cikin hannu. Kenan in ya zama tsananin ɗagawa har ya kai mi sai ka kama hannun sun mi, duk da kyau suna fassara shi a juyewa saboda tahawul da ake, an juye riga kuma an juye hannu, Allah ya juye mana yanayi. To wannan na nuna manzo Allah sallallahu alaihi manzo ne, kuma Allah na karɓa addu'a shi kai tsaye. Ya roki Allah subhanahu ta'ala kai tsaye, Allah subhanahu ta'ala ya sako da ruwa. Wannan ba ƙaramin karama ce mai nuna annabtaka, ko a ce aya. Musa a ce aya ya yi cewa mu'jiza, don mu'jiza ba lafazi ba ne wanda yake na shari'a, babu yanda Allah ya ce ya saukar da mu'jiza ga annabi, amma ya tana yana cewa mi aya ko aya aya Allah Musa ma ayoyi Allah ce walaqad ina mace shan walaqad atayna Musa tis'a ami mu'jizatin ha ayatin bismillah.
Yana ayoyi aya, wannan aya ce ta annabtakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai nuni ga annabtakar shi, an karɓa mishi addu'a. Sannan kuma ya halatta kenan a roki arziki, saboda a roki Allah ga dukiya ta halaka, Allah saukar da ruwa a samu abinci, a samu cimaka, a samu kasuwa, a samu alkhairai. Wannan kuma ba lahi idan ruwa sun yawa sai Allah a zuba gefe, alal akam can tudu da dutsi, azzirab dutsi ko ruwa wanda idan ka saka mashi ga bai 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 in ma lalace ma menene dutsi can azzirab. Kuma ya halatta kenan kamar da duk da yake ba a kiyasin manzon Allah da sauran mutane, amma ana iya cewa in akwai wani salihi malami ko wani mutumin kirki da ake ganin alamun karɓar addu'a shi, ana iya zuwa ya shiga cikin matsala a ce mi, a ce roƙa mana, kamar yadda lokacin Umar ibn Khattab ya suka roƙi addu'a gawa Al-Abbas ko ammun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Idan kun ga dai wannan tawassuli ya halatta, irin wannan tawassuli da mi addu'a salihi, salihin bawa. Amma in bayan wannan tawassulin ba wani nau'i na tawassuli bayan tawassuli da siffofin Allah da sunayen shi da kyakkyawa da tawassuli da ayyukan alkhairi, shikenan shikenan. Tawassuli uku wanda suke son halatta, ma da roƙo dan zati annabi, dan wali, ko dan darajar wani, ko dan waye, ko dan waye, duka wannan tawassuli ne wanda yake na bid'a. Allah shi sa mu dace. Na'am na'am. Addu'a ɗaukewar ruwa, to shi da yake yanzu ne ya zo mana a huɗu ba kenan, ana iya ko da kai cikin sallah ko sallar nafila ko sallar farilla wadda ke da dama a tare da mutane a ya isa, tunda ba a zo ba wata riwaya da na sani cewa an kira mutane dan a roƙi tsaye da ruwa. Amma tunda ana juma'a, in juma'a to sai ku yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muta kai addu'a sai mutane su amsa sai amin. Na'am. Eh, maji ba da gamiya da buɗe ɗaya ne, tunda ba wani abu ke zuba balle a ce ya faɗi, ɗaya ne. Kuma ba a shahawa, ba a shahawa, a yi haka, a yi haka, a yi haka, duk ba a yi shirme ne. Wani ya kwaso, ya kwaso, kwaso, sai ya zuba shahawa shi. Me shahawa? Roƙo ne kake yin Allah, shi kenan ya karɓa maka can, ba abu ya zuba maka ba nan ga. Inda wannan ne sai ka tara riga, ai ko ya haida ka shahawa. Ba a shahawa. Ba a shahawa. Butun audiya, wadi, kwari, butun cikin kwararra, cikas. In gebe cika kaga daga ba sai mu je mu yi, sai mu yi noman rani, sai mu ɗebo, sai mu amfani. In rami cika, tafki cika, shine butun audiya. Na'am, assalam. Na'am. Ba ji ba. Kyauta in kana iya, ina iya in baka kyauta, kuma kai ka hina hali ko kuma kai kana da hali ba mabukaci ba ne. Amma sadaka wanda kabba mabukaci sai ka ba sadaka. Kyauta kawai hadiyya ce, tana sa soyayya. Abokinka ba talaka ba ne, ba yunwa gare ba, sai ka yi kilishin kirki ka aika mishi. Shi yammi kyauta shine kado. Amma sadaka fa, wanda ce taimaka mishi da abinci ko kuma bai ce ba amma hakan shi bai da abincin yau, ka tura mishi kwanon abinci. Sadaka yana buƙata kenan. Shine kowanne na shi wuri. Na'am.